Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari ko kuma duba kan labaran da suka fi ɗaukan hankali a kowane mako a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. A tashin farko, jihar Maryland da ke nan Amurka ta samu tallafin dala miliyan 60 daga gwamnatin tarayya don fara share fagen baraguzan da rushewar gadar Francis Scott Key ta haifar bayan da wani makeken jirgin dakon kaya da ki gadar. Wata kotu a birnin New York ta yankewa mutumin nan da ya kirkiri kuɗin crypto Sam Bankman Fried hukuncin shekaru 25 a gidan yari. Lauyan fitaccen mawaƙin zamani na hip hop P. Diddy ya ce jerin samaman da jami'an tsaro suka kai gidajensa da ke Miami da Los Angeles sun wuce gona da iri. Gwamnatin jihar Maryland da ke nan Amurka ta samu tallafin dala miliyan 60 daga gwamnatin tarayya.
We're going to send all the federal resources they need as we
Kudaden da shugaba Joe Biden ya ce a ba jihar cikin gaggawa don ta fara sharar baraguzan da rushewar gadar Francis Scott Key ta haifar bayan da wani makeken jirgin dakon kaya da ke gadar. Gwamnan Maryland Wes Moore ya ce tuni an ɗora ƙwararru akan aikin, waɗanda har ma sun dukufa wajen fara shirye-shiryen kawar da jirgin da ya ruguza gadar a ranar Talata da ta gabata. Jami'ai sun ce akwai buƙatar a kawar da ɓaraguzan kafin a koma aikin neman wasu ma'aikata huɗu da har yanzu ba a gansu ba. A ranar Laraba an ciro gawarwakin mutum biyu daga cikin mutum shida da ake nema. Kotu a yankin Manhattan da ke birnin New York ta yankewa Sam Bankman Fried hukuncin shekaru 25 a gidan yari. Bankman Fried shine mutumin da ya ƙirƙiri kuɗaɗen crypto. Kotun kuma ta same shi da laifin zamba cikin aminci da damfara a wata badakala da masu shigar da kara a Amurka suka ce ita ce mafi girma da suka taba gani a tarihin ƙasar. A watan Nuwamba aka samu Bankman Fried mai shekaru 32 da laifi bayan da hada-hadar kasuwancin na crypto da wasu kamfanoni masu hulɗa da shi suka turkushe. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce zababben shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye murnar lashe zaɓen da aka yi a ƙasar a ranar Lahadin da ta gabata. Cikin wata sanarwa da fadar White House ta fitar, Biden ya ce sama da shekaru 60 Senegal da Amurka na da kyakkyawar dangantaka wacce ta hada hadda aiki kafada da kafada wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci, samar da abinci, yaƙi da matsalar sauyin yanayi da cin hanci da rashawa da kuma ɗabbaka tsarin demokuraɗiyya. Biden ya ƙara da cewa yana fatan wannan dangantaka za ta ƙara danƙo yayin da ƙasashen biyu za su ci gaba da hulɗa da juna. Lauyan fitaccen mawaƙin zamani na hip hop P. Diddy ya ce jerin samaman da jami'an tsaro suka kai gidajensa da ke Miami da Los Angeles sun wuce gona da iri. A ranar Litinin jami'an tsaro suka kai samame gidajen mawaƙin a wani bincike da aka kaddamar kan zarginsa da ake yi da hannu a wasu ayyuka na baɗala da suka shafi lalata. A yan watannin nan da suka gabata, P. Diddy ya fuskanci jerin ƙararraki da suka danganci cin zarafi ta hanyar lalata. Sai dai sanarwar da lauyansa ya fitar a ranar Talata ta yi nuni da cewa mawaƙin bai aikata wani laifi ba, kuma zai ci gaba da wanke kansa. To masu kallon mu, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai wani karo kuma idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wasu sabbin labarai. Sunana Mahmud Lalo.